Wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Yau na zo muku da update akan wallet change, change wallet, kamar mutanen da suke buƙatar canja wallet ko an taɓa sace masu Pi ko kuma Pi ɗinsu ko kuma wallet ɗinsu sun rasa passphrase. To wannan bidiyo zai taimaka wajen ka san yadda za ka cire wancan wallet ɗin ka jona wannan. Abu na farko da za ka fara yi shine ka tabbatar ka buɗe ita wannan wallet ɗin. Idan kai create wallet, tun da nan gurin baka san yadda za ka yi ba, sai ka taɓa create wallet. Kana create suka baka passphrase, sai kai copy, sai kai screenshot ɗin wannan. Abin da ake yi shine ba wai copy za ka yi ka rubuta a wani guri ba. Za ka shiga cikin Gmail ɗinka sai ka je ka aje. Inda ake ajiyewa a Gmail, za ku shiga cikin Gmail ɗinku idan kuka yi copy. Misali, bara in nuna muku. Za ka shiga nan. Idan ka shiga Gmail ɗinka kamar haka, to me za ka yi shine za ka taɓa wannan compose ɗin nan. Idan ka taɓa compose, bara yauwa. Idan ka taɓa compose zai nuna ma nan gurin. Da ya nuna ma nan gurin, ga inda aka ce compose email nan gurin, to za ka danne. Idan ka danne haka a nan gurin ka danne, to bayan ka yi copy akwai inda aka rubuta paste, sai ka taɓa paste. Kana taɓa paste, shi wannan passphrase ɗin zai bayyana a nan. Yana bayyana, me za ka yi? Sai ka dawo daga nan sama sai ka danna. Kana taɓa ƴan layukan nan guda uku. Ku yi haƙuri, akwai dalilin da ya sa ba zan buɗe muku ba saboda ban san abuna ya bayyana email ɗina, saboda akwai waɗanda da abin da kake suna nan suna bibiyar ka. Yauwa, sai ka taɓa wannan. Kana taɓa wannan sai ka ji daga ƙasa za ka ga wani rubutu a rubuta "save to draft", save draft, sai ka taɓa. Shi kenan ya save. Sai ka yi back, kamar za ka yi back ne. Bayan ka yi back haka ka fito free, sai ka koma. Bayan ka yi creating wallet na passphrase ɗin, sai ka je ka yi confirm ka shigar da wannan ɗin. Bayan ka shigar, dama already ka riga ka yi copy, to sai ka fito sai ka shiga cikin Pi Network naka. Yauwa, wannan kenan. Sai ka shiga Pi Network naka kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga Pi Network naka, abin da za ka yi shine sai ka taɓa ƴan layukan nan guda uku kamar haka. Sai ka taɓa inda aka rubuta mainnet ɗin nan. Bayan ka taɓa inda aka rubuta mainnet, abin da za ka yi sai ka nemo inda aka rubuta mainnet checklist, ga yanan gurin. Bayan ka taɓa, dama already ka yi downloading Pi, to create ka yi. To abin da za ka yi nan shine nan za ka shiga inda aka ce "confirm your Pi wallet completed" ɗin nan, to za ka taɓa haka. Kana taɓawa nan, passphrase ɗin da ka kwafo sai ka sa shi a nan. Za ka sa shi a nan ne, enter your 24 word. Kana dannawa sai ka danne, sai ka yi paste, zai bayyana, sai ka zo confirm wallet. Ka gane? Confirm wallet. Idan kuma baka buƙatar kai ta can, za ka iya create wallet ta nan kai tsaye, ka zo direct kai create wallet. To amma haka za ka yi. Idan ka yi zai yi confirm. Idan yayi confirm, kai confirm, kai normal komai yayi ma can gurin successful, sai ka dawo baya. Bara ya buɗe, network ɗin ne bai da kyau. Yauwa, sai ka dawo baya kamar haka. Ya ɗan ƙi. Wallahi network ɗin ne. Okay, refresh. Bara mu gani ƙila yanzu yayi. Bara in ɗan tsaida shi. Yauwa, na ɗan gyara network ɗin. Yauwa, bayan ka yi confirm wallet ɗin nan shine za su tabbatar da cewa ka cire wannan address ɗin wannan kenan, ka sa ainifin sabo kamar yadda kuka gani. Wannan shine wanda za su cire su sama wanda ka sa. To za su yi confirming ɗin shi, amma kafin su yi confirm su tabbatar da shi shine wannan za ka yi. Da ka tabbatar da shi za ka ga an cire wannan an sa ma wanda ke a cikin Pi Browser naka. Sai kuma abu na gaba shine sign acknowledgement. Kana gama wannan confirm wallet, sign acknowledgement zai zama kamar ba a yi shi ba.
To shi kuma yanda za ka yi shi, da ka shiga za su ce ma sai ya ɗau 24 hours. Yana ɗaukar 24 hours ɗin nan za ka je ka shiga kamar haka. Shi ma yanda ake yin shi, za ka yi scrolling down kamar yadda kuke gani. Da ka je ƙarshen rubutun nan sai ka sa passphrase naka. Za su ce ka sa ka yi accept, sai ka yi accept, sai ka sa passphrase. Kana sa passphrase za ka yi saving, za ka yi accept, ka yi confirm. Da ka yi confirm zai yi green kamar haka. To amma kafin ka canza wallet misali, to in dai an riga an yi ma migrating kuma wallet ɗin ka rasa ta, ka yi forgot, ai kana son ka kai wannan ɗin wallet ɗin ka canza wata. To gaskiya wancan wanda aka yi ma migrating ba za ka same ba, sai dai wanda za a yi ma migrating zuwa gaba. Amma in dai ka rasa passphrase ɗinka kuma an ma migrating, to wannan coins ɗin ka riga ka rasa shi. Wannan kenan. Sai kuma magana ta passphrase. Akwai mutane waɗanda suke ƙoƙarin saida Pi ɗinsu, sai wasu mutanen su ce ɗan bani passphrase naka, ɗan ka turo passphrase naka sai a siya. To kana turawa kai da Pi ɗinka shi kenan. Sannan duk inda za a tambaye ka a ce ka ba da, inda za a ce ka sa passphrase ko wajen shiga wallet, ka shiga Opera ko ka shiga Chrome ko ma ina ne, kada ka sake ka sa passphrase ɗinka in dai ba Pi Browser ba. Kamar yadda kuke gani, dole sai dai Pi Browser za ka iya sa passphrase. Akwai wani website wanda ake sace ma mutane Pi, dole sai kun kula da kyau. Shi har P2P ma za ku ga an rubuta duk abin da ke jikin irin wannan Pi Browser akwai shi. To in dai ba Pi Browser, Pi Browser ma in dai ba a Play Store ka ɗauko ta ba, to kada ma ka yi amfani da ita don za ka iya rasa abunka. Wannan kenan. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da crypto, sai ya je ya joining, saboda ba kowane update bane muke ɗorawa a YouTube. Wani sai dai muyi indicating, muyi screenshot mu rubuta mu tura, saboda akwai irin waɗannan abubuwa da za su zo mana cikin ujila wanda za mu sanar. To ba sai mun mai bidiyo ba, sai dai kawai mu faɗi. Wannan kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.